Matsalolin kasuwanci da yawa ba abu ne wanda ya shafi kuɗi ko kuma kasuwa kawai ba. Mafi yawanci matsaloli ne da suka samo tasiri daga rashin tsari a cikin kasuwanci. Na san mun sha yin magana akan tsari, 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 amma mun yi maudu'i wanda yake nuna mana me wannan tsarin yake nufi. Abin shi ne, idan har babu tsari a cikin kasuwanci, to za a shiga shakku, za a shiga fargaba, kuɗaɗe za su salwanta a rasa inda suke, sannan aminci zai kuma ɓata gaba ɗaya. A yau ba na zo in gaya muku cewa kuna buƙatar tsari a kasuwancinku ba, domin ko na san na sha faɗar haka. Abin da na zo in faɗa muku a yau shine wasu tsare-tsare da kowane irin kasuwanci ko mun ƙanƙanta shi yake buƙatar ya zama yana da shi. Idan har babu shi, to tabbas tabbas babu kasuwanci, kuma wannan kasuwancin tabbas sai ya rushe, ba za a samu amfani a tattare da shi ba. Idan kun shirya, sai mu shiga a cikin shirin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu, al'ummar mu. Muna godiya ga Allah da ya bamu dama muka sake haɗuwa a cikin wannan shiri, kuma muna godiya a gare ku da kuke bibiyan mu a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri muna yin shi ne don amfanin al'ummar mu. Shiri ne wanda yake kawo muku bayanai da shawarwari akan yadda ake gina kasuwanci, yadda za ku gyara kurakuran kasuwancinku, da yadda za ku bunƙasa kasuwancinku domin ya kai mataki na gaba don amfaninku, iyalinku da ma al'umma baki ɗaya. Kafin mu duƙufa a cikin shirin namu na yau, zan fara miƙa godiya ne ga kamfanin Crown Takaful Insurance Limited da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo domin ku faɗaka ku kuma ilmantu baki ɗaya. Wannan kamfani yana da tsare-tsare daban-daban waɗanda za su magance matsaloli na kasada da kuma hasarori daban-daban na dukiya ta hanyar samar da tsari na insurance wanda ya daidai da tsari na shari'ar musulunci, tsarin Takaful Insurance kenan. Domin neman ƙarin bayani ta yadda za ku amfana da wannan tsare-tsare nasu da yadda za ku shiga, sai ku tuntuɓe wannan kamfani ko kuma ku aje mana tambayanku a comment section domin mu amsa muku ko kuma mu gabatar da ita ga waɗanda za su amsa muku wannan tambaya. A yau maudu'in da muka kawo shine wasu tsare-tsare waɗanda ya zama ya wajaba kowane irin kasuwanci ko mun ƙanƙanta shi ya zama yana tare da ya samar da wannan tsare-tsare. Idan kun shirya, sai ku buɗe kunnuwanku domin ku ji wannan tsare-tsaren da muka kawo muku. Me yasa wannan tsare-tsaren suke da matuƙar tasiri a cikin kasuwanci? Shi tsari abu ne wanda yakan zauna ya ɗauki lokaci, ya fi ya yi zango mai tsawo wanda har waɗanda suka samar da tsarin su bar duniya amma tsarin yana nan. Amma idan kullum ya zama cewa kawai ana lura da mutane ne, ku yi kaza, ga dalilin da yasa za ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, to wata rana za a kai lokacin da za su gaji, ko kuma kai da kake samar da wannan faɗakarwan zai zama baka nan, kuma baka bar wani abu a baya wanda za su dogara da shi domin gudanar da kasuwancin nan ba. Idan aka samar da tsari, yana sa ka ga komai ana yin shi daidai, daki-daki, kuma ana samar da abin da ake buƙata a kowane lokaci gwargwadon yadda ake buƙatan shi. In babu tsari, ba yadda za a yi a dafa abinci ko a samar da wani abin samarwa kaga kullum ana samun irin quality da ake buƙata, yana fitowa irin adadin da ake buƙata. Dole akwai tsarin da ake tafiyar da shi, domin shi ɗan adam zai iya yin kuskure, kuma idan yau wannan ya gabatar da aiki kaza, gobe wani ya zo ya gabatar, sai kaga akwai bambanci. Daidai da tuƙin mota, idan wani ya karɓi mota ya ja ka, kai kuma ka karɓa ka ja shi, shi sai ya ji bambanci na tuƙin ka da nashi, haka kai ma za ka ji bambancin tuƙin shi da naka. Wannan kenan. Amma idan ya zama ana bin tsari iri ɗaya, to kowa zai bi abin da ya kamata, kaga ana samun abin da ake buƙata lokaci bayan lokaci.
Misalin da na kawo na tuƙin mota, mu ƙaddarta a ranmu cewa ba a zauna aka tsara ya ya kamata a tuƙa mota, ina ya kamata wanda yake fitowa daga arewa zai je kudu ya bi ba, ina ya kamata ya tsaya, wa zai fara shiga kwana, in za ka je wuri kaza ina za ka bi, ina ake parking. Mu ɗauka cewa duka waɗannan ba a zauna aka tsara su ba. Da ya za a yi da tuƙa mota? Da hanyoyinmu za su biyu kuwa? Abin ne da wahala. Domin ko kullum za a samar da kowa zai zo ya abin da ya ga dama, yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. Amma in akwai tsari kuma mutane suna bin tsarin, to za ku ga cewa abubuwa sun yi kyau, kowa ya san me ya kamata ya yi, a ina ya kamata ya tsaya, a lokacin a wane lokaci ya kamata ya tsaya. Duk da cewa samar da tsari daban, bin tsari kuma daban, amma samar da tsarin shine abu na farko. Dan ba a bin tsari ba uzuri ba hujja ba ne na cewa ba za a samar da tsari ba. In an samar da tsarin, sai a ci gaba da ƙoƙari a kawo hanyoyi a ga ya za a yi a bi wannan tsarin. To haka a kasuwanci, idan ba tsari, to kowa zai zo ya yi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ranar da duk abu ya koma hannun wani daban, sai ku ga abin ya zama sabo kamar ba kasuwancin da aka sani ba. Wannan kenan. Sannan kuma in aka samar da tsari a cikin kasuwanci, yakan taimaka ya zama ya rage dogaro da ƙwaƙwalwar mutum da tunanin shi da abin da zai iya tunawa. Domin ba komai ne za ka iya riƙewa 100% yadda yake ba. Sannan idan ma ka riƙe, ranar da babu kai kuma fa, ya za a yi a samu damar da za a shiga ƙwaƙwalwarka a ga ilimin da ka tattara a cikin ƙwaƙwalwarka? Ta hanyar samar da tsari, rubuta waɗannan abubuwan ne kaɗai zai zama waɗannan bayanan sun kafu, sun tsayu, kuma za a iya ci gaba da amfani da su bayan tsawon lokaci. Idan tsari bai da kyau, ya yi rauni, to mutum mai ƙarfi ma sai ya zama ya samu gazawa. Amma idan ya zama akwai tsari mai kyau, ko da baka samu mutane masu ilimi sosai, masu ƙarfi, masu jajircewa ba, sai ka ga cewa al'amarin ya fi armashi in dai har za su bi wannan tsarin. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan me ake nufi da wannan tsarin, amma duk da haka a wannan shirin ma za mu ɗan yi bayani kaɗan akan ta wata fuskar akan me wai wannan tsarin yake nufi. Wannan tsarin yana nufin abubuwa kamar haka. Na farko, duk wani abu da ake yi yau da gobe akai-akai, kamar yadda na ba da misali a shirin da ya gabata na gidan sai da abinci, restaurant, abin da ake yi kullum da kullum akwai dafa abinci. Kullum ana dafa abinci. To wannan dafa abinci da ake yi kullum ya zama cewa an samar da hanyar da za a iya maimaita shi iri ɗaya don ya samar da abu iri ɗaya. Idan kowa zai shiga kicin ya dafa jollof rice yadda yake so, to za ka samu jollof rice daban-daban mai ɗanɗano daban-daban, kai har kalar ta launin ta ma zai bambanta. Amma in akwai tsarin da kullum za a bi shi, za ku ga za a ci gaba da samar da abin nan da ake buƙata a kowane lokaci. Idan ana buƙatan a ƙara inganta abin, in aka inganta za a sake samar rubuta shi a cikin wannan tsarin, ta yadda za a sake duk lokacin da aka maimaita za a samar da wannan ingantaccen abin da aka samar. So abu ne kawai wanda yake nuna duk abin da ake yi, ya ake gudanar da shi, yaushe ake gudanar da shi, kuma wa ya kamata ko wa zai gudanar da shi. Ya kamata ya zama yana rubuce, an san da shi, kuma ana bibiyan shi, an ɗabbaƙa shi. Ana iya samar da tsari da za a rubuta ko a sa shi ta hanyar da duk wanda ya gani ta hanyar hotuna ko wani abu wanda zai nuna in ka yi kaza sai me za ka yi, sai kuma me za ka yi, ta hanyar kamar flowchart kenan ko wani abu makamancin haka. Yanzu mun ji kaɗan gabatarwa kan me tsarin yake nufi kuma me yasa yake da matuƙar tasiri. Yanzu wani tsare-tsare ne waɗanda kowane kasuwanci ya kamata a ce yana da su? Na farko shine tsarin tattara bayanai da ya shafi kuɗi. Kuɗi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan ba don kuɗi ba, ba za a yi kasuwanci ba. Duk wanda yake kasuwanci kuɗi yake so ya samu ta hanyar ba da wani abu mai amfani ga Waɗanda suke buƙatar shi. To da haka wannan kuɗin da ake nema kenan ya kamata a samo musu tsari na musamman wanda za a tabbatar da cewa ana samun su yadda ya kamata kuma ana amfani da su yadda ya kamata, domin sai an kashe kuɗi ake neman kuɗi. Da farko ya zama cewa duk abin da aka yi na ciniki, duk kuɗin da ya shigo, ya zama akwai wurin da ake rubuta shi a kowace rana, ba wai sai ya taru ba. Idan kai dogaro da sai wata-wata, to za a samu shakku, duk ƙwaƙwalwar mutum zai iya samun rikici ko ya manta, kuma ba lallai komai gaban idonka aka yi shi ba. Amma in ana rubutawa, ko mutum 10 suka yi aiki a cikin wannan watan, kowa zai rubuta gwargwadon wanda aka yi a lokacin da yake nan. A kowace rana ya zama ana rubuta wannan, ana tanadin wannan bayanin. Abu na biyu, abin da aka kashe, expenses kenan. Dole a dinga bibiyan ana ganin ina kuɗi yake tafiya. Domin hanyar samun riba hanya biyu ce, ko in ce hanyar ƙara ribar ka hanya biyu ce. Ko dai ka rage abin da kake kashewa ko kuma ka ƙara abin da kake samu ba tare da abin da kake kashewa ya ƙaru ba. Ta wannan hanya ne kaɗai za ka iya inganta ribarka. Don haka dole ka dinga bibiyan ina kuɗi yake zuwa, nawa kake kashewa, kuma inda yake zuwa ɗin ya za a rage. Ya kamata ma a ce ana kashe kuɗi wurin, ta ya kuma za a rage kuɗin da ake kashewa ba tare da an taɓa inganci na shi wannan abin da kake samarwa ba. Sannan abu mai matuƙar muhimmanci, mun sha maganin shi a wannan kafar tamu, dole ya zama kuɗin kasuwanci daban, naka kuɗi na aljihunka kuma daban. Ba tare da wannan ba, to duk abin da za ka ce wai ka samu riba, to kawai hasashe ne kake yi, kirdado ne, amma ba riba ba shi ne asalin ribar da ka samu ba. Tsari na biyu shine tsari na sayar da kayanka da kuma mu'amala da masu sayan kaya, ma'ana kwastomomi kenan. Ta ya ake marabtar kwastomomi masu buƙatar aikinka ko abin da kake siyarwa? Ta ya kuma kake karɓan abin da suke buƙata? Idan mutum yana buƙatar ka sayar mishi da abu, ta wace hanya zai gaya maka yana buƙata? Ta wace hanya za ka karɓi abin da yake buƙata? Dole ya zama ka samar da wannan tsarin, yana da matuƙar muhimmanci. Ba za ka yi dogaro da kawai mutum ya faɗa maka ba cewa ina son abu kaza, musamman idan ya zama abubuwan da kake yi suna da yawa ko kuma mutum yana da zaɓin da zai iya gayin takamaiman abin da yake so. In ba haka ba za a iya samun shakku. Mutum ya ce yana son riga mai lamba 58, sai ka je ka kawo mishi riga mai lamba 48 saboda tunanin da kai kenan, ko 56 ko wani abu makamancin haka nan. Mutum ya ce yana son abu guda biyar, ka je ka kawo mishi bakwai saboda zumuɗin kai kasuwa ne da yawa, ko ka je ka kawo mishi guda uku saboda kai ba ka son kasuwa, ka ji kamar uku ya ce. To duk tsarin da za ka yi dole ya zama sanannen tsari, saboda ta haka ne kwastomomi suke son. Na san ba za ku rasa ƙila samun wani yanayi, ku tsinci kanku cikin wani yanayi wanda kuna son wani abin, kun ga kuma abin amma ba ku san ya za ku same shi ba. Ta ya za ku yi placing order, ta ya za ku gaya ma masu shi cewa kuna so? To dole ya zama akwai wannan tsarin, akwai shi. Sannan kuma ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari na su masu siyan kayanka, ya zama akwai tsarin da ka tanadar wanda za ka iya jin wannan. Idan muka ce tsarin, ba wai dole sai ya zama cewa abu ne wani babban gagarumin abu ba. Zai iya zama hanya ce ta text message kawai, ko hanya ce ta WhatsApp message kawai, ko kuma wani ɗan form ne ɗan ƙarami mutum ya yi, ko a website in yana da website wanda yake tattara bayanai na abubuwan da kwastomomi suke so ko kuma ƙorafe-ƙorafensu. Ba wai sai wani abu gagarumi na musamman ba. Zai iya zama ta hanyar kira ne a waya, amma idan aka kira ka, kar ka yi dogaro da abin da ka ji, ya zama akwai wurin da ake rubutawa. Mutum ya kira, hanyar da ake odan ƙila abinci ta hanyar waya ce, ba laifi ba ne. Idan aka kira, ya zama lambar da za a kira sananna ce, an rubuta, akwai wanda zai karɓi wannan kiran. Idan ya karɓi kiran ya san me zai yi, idan ya karɓi odan, wanda duk yake son ya oda, ya san ya zai ɗauki odan nan ya kai ma mutanen kicin domin su shirya ta. Idan aka shirya, su kuma sun san wa za su ba domin a kai mishi abincin shi. Wannan shine fa tsarin, ba wani abu na a zo a gani ba. Gwargwadon girmanka, gwargwadon yadda kake son kai abubuwa da sauƙi, gwargwadon yadda za ka samar da tsaruka waɗanda suke da girma ko waɗanda suka yi Gagarumin tsari, amma ba wai dole sai ya zama wani abu mai wahala ba. Sannan ya zama cewa kana da hanyar da kake ɗaukan bayanai na kwastomominka idan don ka bibiya, ka san in akwai wata matsala, in kaya sun isa da kyau, ta ya wani shawara suke da, domin ka ya zama kana bibiyan wannan al'amarin, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Tsari na uku shine dole ya zama akwai tsari da aka samar wanda za ka iya ƙididdige kayayyakin da kake da guda nawa a kowane lokaci, ya zama ka san kaya nawa kake da a kowane lokaci. Sannan kuma in har aiki kake gudanarwa, a kowane lokaci ka san aikin mutum nawa yake a kanka. Misali, kai tela ne, ko kana da kamfanin da ake ɗinki, ko kana da kasuwancin da yake samar da aikin ɗinki, ya zama a kowane lokaci ka san kwastomomi, clients nawa suka zo suna buƙatan kai musu ɗinki a kowane lokaci. Sannan guda nawa ne ya kamata a ce an kammala a wannan satin, guda nawa aka karɓa sababbi a wannan satin. Wannan dole ya zama kana da wannan tsari. Ba wai lalle wanda yake sayar da kaya ne kaɗai ba zai ce ake nufin ya san kowane lokaci abu guda nawa yake da a wannan lokacin. Kai ma da kake samar da ayyuka, kana buƙatar ya zama kana iya ba da wannan amsan a kowane lokaci, kuma akwai shi a rubuce, domin ko da baka nan, ko kuma kar kai dogaro da ƙwaƙwalwarka kawai, don kar a samu shakku. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma kana son ya zama cewa duk abin da ka ce za ka gabatar na aiki, ka ce za ka ba da ɗinki a wannan satin ɗinkuna guda biyar, ka yi ƙoƙari ka ga cewa guda biyar ɗin nan lallai ka ba da su. Tun farko ma me yasa ka ce za ka iya ba da guda biyar a wannan satin? Ka lissafa ne, ka ga mutum nawa zai yi aikin, kana da mutane nawa, awa nawa za su yi, duk wannan tsari ne yake samar da shi. Wannan kenan. Sannan kuma yana da kyau ka san yaushe ya kamata ka sake da ka sayo kaya ka kawo su cikin store ɗinka. Idan yanzu wanda ke sai da abinci, sana'ar abinci, yana da kayayyakin da yake siyarwa, yake siyowa, kama abin da ya shafi shi hatsin da yake sarrafawa ya mai da shi abinci, kayan miya da ake amfani da su, abin da ya shafi dangin su nama, su kifi da sauransu, duk yana buƙatar su. Idan har bai san adadin da ya rage mishi yanzu haka a freezer ko a store ba, to za a waye gari ga kwastomomi suna jira, ba abincin da za a dafa, sai ya ce duka sold out kenan. Wannan babban kuskure ne, kuma ba abu ne na alfahari ba. To dole ka san idan kayanka sun kai wani adadi ne ya kamata ka sake yin order, saboda dole ka lissafa idan ka yi order kwana nawa ko awa nawa ko minti nawa yake ɗauka kafin ya shigo a wannan restaurant ɗin. Idan ya shigo restaurant ɗin, za a gyara kayayyakin kafin a ce sun zama shirye za a iya aiki da su. Shi ma yana ɗaukar lokaci. So dole duk ka san wannan, ka tsara, domin ya zama kar a waye gari rana ɗaya a ce baka da kaya. Babban kuskure ne 'yan kasuwa koyaushe su ce sun siyar, suna gayin sold out. In dai har abin da kake siyarwa ba abubuwa ne na musamman, kila ɗaiɗaiku ne kawai, in an samu ne ƙwara ɗaya, ƙwara biyu, ƙwara biyar. Amma in abin da kake sana'a ce ta yau da gobe koyaushe, to koyaushe ya zama kana da sababbin abubuwa, kana da kaya da ka kawo. Ko da a ce abu ne wanda ya shafi ƙila abin da ya shafi sutura ko ƙyalƙyali na mata misali, da mun san ana yin yayin su ne, ba koyaushe ne irin su ne ake siyarwa ba. Da zaran ka ga babu wannan, to ka ɗaga wani sabo a wannan lokacin, cewa ga wani wanda yanzu yake available wanda ake buƙata. Wannan shi zai taimaka, amma ba wai kaman ka je hutu ba sai bayan wani lokaci kuma ka dawo. Wannan ba abu ne mai kyau ga kasuwarka ba. Tsari na huɗu tsari ne mai matuƙar muhimmanci, kuma mutane da yawa sukan faɗi a wannan tsarin, suna faɗuwa jarabawa. Wannan shine samar da tsari na sa ma kaya, sa farashin kaya da kuma yadda ake tantance riba. Kun san mutane da yawa da suke tunanin ga ribar da suke samu, abin da suke kallo a matsayin riba ba riba ba ce, ko kuma ba duka ne riba ba, ƙila ribar 'yar kaɗan ce. Mutum yana tunanin ya ci ribar 30,000, a zahiri inda ya lissafa da kyau ƙila bai ma da riba kwata-kwata, ko kuma ribar da ya samu ba ta wuce 5,000 ba, amma shi yana tunanin ya samu ribar 30,000. Saboda me? Bai bi tsarin da ya kamata wurin gane shin nawa ya kamata ma ya sai da kayan, kuma nawa ne asalin ribar ba. Ta.
Ta iya yiwuwa riba kuma da yawa ma mutum ya ci riba ƙila 50,000, amma shi yana tunanin 30,000 ne. Saboda me? Kawai ya yi kirdadon kuɗin ne ko kuma ya lissafin, amma bai yi la'akari da duk abubuwan da ya kamata ya lissafa ba. Wannan kenan. Ta ya za ka samar da wannan tsarin? Abu na farko, dole ka san duk kuɗin da kake kashewa wurin sarrafa wannan abin da kake siyarwa ko kuma wurin gudanar da wannan aikin da kake bayarwa. Ga wanda yake yin ɗinki misali, idan har ba kai kake siyar da asalin abin da aka ɗinka ba, shi material ɗin, aiki ne kake yi, baka siyo ba, wai ka so ka siyar ba ne, ko ka siyo ma sai da ka ƙara da aikin ka na yin ɗinki, ka yi designing yadda kake yadda zai abin zai fita, sannan kuma ka samar da shi. To amma wannan aikin da kake yi shi ma yana cin kuɗi. Ba wai kawai tunda baka siya komai ba kamar baka kashe komai ba, duk abin da aka baka kawai ladan wahalar ka aka baka. A'a, akwai abubuwa da kake yi na kuɗi da ba lallai ka lissafa su ba. Misali, kana haya shago, kuɗin da kake biya na haya a ina suke fitowa? Ƙila kana da generator, wutar lantarki ba abin dogaro ba ce, ko kuma a'a, ka sai inverter, kana da solar system. Duk waɗannan kuɗin da me ina ake samo su? Kana biya a zo a kwashe maka shara, kana biyan kuɗin wuta, kana biyan mai gadi ya tsare maka shago, kana kaza, kana kaza. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda sai ka san su. Kai keken ɗinkin ma da ake takawa, ita ma siyanta aka yi, da kuɗi aka siye ta. Amma wani zai tunanin, to ai keken nan na siye ta shekara 2 da ta wuce, har yau ina amfani da ita. Tambayar ita ce, shin har abada za ka ci gaba da amfani da ita? Ko da har abada ma za ka ci gaba da amfani da ita, kuɗin da ka sa na farko ka siye da wani kuɗi, ina ya za a yi kuɗin su dawo? Duk wannan yana cikin kuɗaɗen da kake kashewa, abin da ake ce ma cost kenan, wurin samar da aikin da kake yi ko kuma abun da kake siyarwa. Don haka ita kuma riba abu ne wanda sai ka cire duka wannan cost ɗin, sannan ka ga nawa ka siyar da kayan, abin da ke tsakani shine ribarka. So don haka samar da wannan tsarin yana da matuƙar muhimmanci. Sai ka san nawa ka kashe, sannan za ka san nawa za ka siyar da kaya. Kada ka sa farashin kaya kawai don ka ji mutane na sa farashin kayansu a haka nan. La'alla su kuɗin da suke kashewa wurin samar da kayan bai kai kuɗin da kai kake kashewa ba. Ƙila su sun fi ka ƙarfi, suna da abin da ake ce ma economies of scale, suna saye da yawa wanda za su saye shi ne a ƙananan kuɗaɗe, kai kuma za ka sai da tsada sama da su. Kuma ƙila suna da injinona na zamani da suke da sauri, kafin ka ɗinka riga 5 sun ɗinka riga 20. Ba za ka haɗa farashin da suke sawa da kai farashin da kake sawa ba. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba wai ana sa farashi kawai yadda aka ga dama ba. Bayan haka kuma ita kanta riba tsara ta ake, ba wai fata kawai ake yi ba, ina fatar in ci riba kaza. Kai za ka tsara nawa kake so ka ci riba, za ka tsara ya za a yi ka ci wannan riban. Shi ma tsari ne mai zaman kanshi wanda a nan gaba za mu iya kawo shiri wanda zai nuna mana a yadda ake yin wannan tsarin a faɗaɗe. Amma yanzu za mu taƙaita akan wannan. Tsari na gaba, wannan yana da alaƙa ne ga mutanen da kasuwancin da ya ɗan fara tasawa, ba mutum ɗaya ne yake cikin kasuwancin ba, ba kasuwanci ne na mutum ɗaya ba. Wannan shine tsari na samar da na sanin kowa wa ya kamata ya kaza, kuma aikin ba kowa aikin shi yadda ya kamata. Ta yadda idan kaza ba a yi shi ba, to an san ga wanda bai yi shi ba. Domin duk aikin da kawai aka ce na kowa da kowa ne, to tamkar ba wanda aka ba wannan aikin. Domin idan ba a ci nasara ba, za ka tara kowa da kowa ka mishi faɗa ne. Duk faɗan da aka raba ma kowa da kowa, to an rage ƙarfin shi ne. Ban san ko kun lura ba. Idan a ce kai kaɗai za a zo a yi ma faɗa, sai ka fi jin faɗan bisa ga a lunka irin wannan faɗan da aka yi maka so huɗu, amma a tara ku ku 10 a yi muku wannan faɗan. Za ka ga kamar an raba faɗan gida 10 ne, ba za ka ji shi a jikinka ba. To haka abin yake. Duk abin da aka ce na ku duka ne, to kamar ba na kowa ba ne. Haka al'amarin yake. Dole ya zama ka samar da tsarin da ka san wa yake yin aiki kaza.
Da zaran ba a yi kaza ba, wa za ka kama da cewa bai ba? Ba wai don ka kama mutane ba, amma ɗan adam haka yake, sai an ɗora shi akan abin da ya kamata yi. To da zaran mutum ya san shi ne kaɗai zai yi, in dai har ba a yi shara a nan ba, misali an san cewa wane ne bai yi sharan nan ba, to za ka ga wane zai ƙoƙari ya yi sharan nan. Idan kuka je hotels ko ɗakunan taro ko wasu wurare haka nan, za ku ga toilets ɗinsu, ban ɗaki, yanda ake kula da shi, ana yin roster, ana sa jadawali wanda ke nuna daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza wa ya kamata ya ɗauki ya kula da tsaftar wannan wurin. Saboda me? Idan ba a rarraba ba, mutane suka san yau mu huɗu muke duty a wannan wurin, to kowa zai iya shan jinin jikin shi kawai ya ce hutawa zai yi. Saboda me? Idan an zo za a iya ɗauka ai wane ne, ko kuma zai iya cewa wane ne ko wance ce ba ta yi abin da ya kamata ba. Amma kowa an raba mishi, ko kuma an san ku kaza ne kawai, ku kaɗai ne za ku yi aikin nan. Da zaran ba a yi ba, an san waye bai yi wannan aikin ba. Don haka za ka ga kowa yana ƙoƙarin cewa ya yi wannan aikin. Ta wannan hanyar ne za a san waye aikin shi, waye bai yi aikin shi ba, waye kamata a ƙara kyautata ma, waye kamata a yi mishi faɗa a ɗora shi a hanya. Waɗannan su ne tsare-tsaren da ya kamata a ce kowane ɗan kasuwa ko kowane kasuwanci yana da wannan tsari. Amma tsarukan nan ya ake samar da su? Lokaci ɗaya ne kawai mutum zai tashi ya waye gari ya samar da wannan tsarin? Abu ne wanda ana bin shi daki-daki. Bin shi daki-daki kuma bai nufin ka ɗauki shekaru ko watanni ka ce kana bi daki-daki ne ba ka gama abin da ya kamata ba. Wannan ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, ka ɗauki kowane yanzu kana iya sama kanka da ka ji wannan bayanin cewa ni kuma yanzu a kowane wata ko wata 3, don abu ne wanda ba wai bai da wahala, amma a hankali ga wanda bai taɓa yi ba zai iya kallon shi a matsayin abu mai wahala. Mutum zai iya cewa duk wata 3 zan yi ƙoƙari in samar da tsari ɗaya, ko kuma a shekarar nan da muka shiga yana cikin abin da nake so in yi, zan samar da tsari guda 2 cikin guda 6 nan a cikin ni nawa kasuwanci. Idan Allah ya kai mu wani lokacin kuma zan ƙara, ko kuma a'a, zan nemi waɗanda suka iya suka ƙware wannan akan wannan harkan domin su yi min shi, ni kuma in mai da hankali a wurin gudanar da kasuwanci na. Idan kana neman waɗanda za su taimaka maka wurin samar da wannan tsare-tsaren, ku tuntuɓi kamfanin Cref Advisory Services Limited, domin wannan abu ne wanda suka ƙware a kai kuma za su taimaka su sauƙaƙa muku wurin samar muku da wannan tsari. Akwai kurakurai da mutane suke yi wurin samar da wannan tsarin. Na farko, wasu suna tunanin an ce tsari dole sai ya zama wani babban gagarumin abu ne, ana so ya zama abu mai sauƙi. Idan har bai yi sauƙi ba, to wurin ɗabbaƙa shi za a sha wahala, sai ka ga ɗabbaƙa shin ma ya gagara. Tsari ana samar da shi ne ba wai kawai don mutum ya ji daɗi ya ce ya samar da tsari ba. Ana samar da tsari ne domin a bi wannan tsarin. Idan yana da sauƙi, to zai yi sauƙin bi, mutanen da za kamata su bi shi za su fi sauƙin fahimtar shi kuma za su bi shi a sauƙaƙe. Kuskure na biyu, mutum ya kwafi babban kamfani ya ce yanda ya ga kamfani kaza yana yi haka shi ma zai yi, ko kuma ba babban kamfani ba, yanda wancan kamfanin yake yi shi ma haka zai yi. A zahirance kowa yana buƙatan tsarin, amma tsarin kowa yana iya bambanta gwargwadon buƙatuwar shi, gwargwadon matakin da yake a yanzu, abubuwan da yake yi, yanayin kashe kuɗin shi, yanayin samun shi. Don haka idan kuna cikin shakku, ku tuntuɓi ƙwararri domin su ba ku tsarin da yake daidai da ku, sai sun fahimci kasuwancin ku kafin su ba ku shawara su samar muku da tsarin da ya dace da ku. Ku tuntuɓi kamfanin Cref Advisory Services Limited da ma wasu kamfanona da suke da ƙwarewa akan irin wannan. Kuskure na uku, babban kuskure kuma, shine mutum ya guje ya ce shi ba zai samar da wannan tsarin ba saboda a yanzu kasuwancin shi ƙarami ne. Idan dai ba tsarin, to kasuwancin ba zai bunƙasa ba. Idan ma ya bunƙasa, to yana hanyar rugujewa muddin ba tsari. Don haka kana yin tsari ne, tsarin zai zama mataki da zai taimaka maka wurin faɗaɗa wannan kasuwanci naka. Kafin in rufe shirin, zan so in bar ku da wasu 'yan tambayoyi da ya kamata ku yi ma kanku domin ya zama kun ɗabbaƙa abin da kuka fa'idantu da shi a cikin wannan shirin a cikin Kasuwancinku kai tsaye. Na farko, ku tambayi kanku cikin tsare-tsaren nan da muka gabatar yau guda biyar, wanne daga ciki ne kuke da, wanne ne kuma ba ku da shi a cikin kasuwancinku? A ina kuke rasa kuɗaɗe ba tare da kun fahimta ba, ba tare da kuna sane ba? Sannan kuma wani abubuwa ne kuke yi a wurin kasuwancinku akai-akai yau da gobe? Waɗannan abubuwan za a iya rubuta su? Idan za a iya rubuta su, to ku rubuta su domin ku iya ba wasu su ma su gudanar da wannan a cikin kasuwancin, ba lallai sai ku ba. Sannan kuma wani irin tsari ne nake ganin yanzu zai mun sauƙi in fara da shi idan har ban da tsarin dama? Za ka iya farawa a cikin wannan satin domin da zafi-zafi akan za ku iya farawa a cikin wannan satin, domin Hausawa sun ce da zafi-zafi ake bugun ƙarfe ko ake dukan ƙarfe, ya danganta daga wani ɓangare na Hausawan ka fito ko kuma kuka fito. Daga ƙarshe, abin da nake so ku fahimta a nan shine duk kasuwancin da ba a gudanar da shi akan tsari, to tamkar bokiti ne wanda yake da huji. Ana zuba mashi ruwa, amma a hankali a hankali ruwan nan yana samun wurin da yake fita. Kun ga kenan za a ta jajircewa ana ƙoƙarin gina shi a tara ruwa, amma ruwan kuma yana samun hanyar da yake fita a hankali a hankali a hankali. Da ka ɗan dakata kwana 2 ko da za ka ankara, sai ka ga cewa ya koma kusan babu komai a cikin shi. Duk kuma ƙarfin da za ka sa wurin zuba ruwan nan, in dai har za ka ɗan tsaya na lokaci kaɗan, to za ka ga cewa ruwan nan ya zube ko kuma ya rage sosai sosai. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Amma kafin in yi sallama da ku, ina son ku taya ni miƙa godiyarmu ga kamfanin da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Crown Takaful Insurance Limited. Crown Takaful, muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan kuna kallon mu a YouTube, za ku iya sauraro a manhajojin sauraron podcast. Idan a can kuke kallo, kuke sauraro, za ku iya kallo a YouTube idan kuna ra'ayin haka da sunan Al'ummar Mu Podcast. Kar ku manta, idan kuna da tambayoyi, tsokaci, ƙarin bayani, za ku iya ajiye mana shi a comment section. Bayan haka kuma, idan kuna da wasu maudu'ai da kuke sha'awar mu kawo muku, ku sanar da mu, za mu kawo muku wannan maudu'an.